Ai alfarma aka nema, aka ce tozarci ne in dai har sai ya je gun IG na ƙasa.
To fa.
'Yan sandan Kano, jami'an tsaro na Kano su bincike shi.
Ai na ɗauka ya ci lilis ya ci bilis.
A kashe mutum, a kashe mutum, a kashe banza. Ka san yana da yawan abokai, yayi gwamnan banki. Eh, kuma Najeriya 'yar alfarma ce.
Haka yake.
Amma bai ci banza ba.
Eh.
Eh, na idda ba su huta ba, wallahi shi ma ba zai huta ba. Wato ainihin abin da yake ban dariya da mamaki, har yanzu kowa yi hankali i girma sai ya ce da ɗansa ba zai hankali ba sai ya tsufa. Eh, ka san girman Lado.
A ba labarin Lado.
Ai Lado ne ya gama shekarunsa, 'ya'yansa 40.
Na'am.
Duk sanda wani abu ya taso ya ce, "Ƙarya kake yaro, ni na haife ka."
A'a.
Ran nan sai wata wuƙa ta tsufa ta ƙi zaro.
Aha.
Aka ce, "Baba, wuƙa ta ƙi zaro." Sai ya ce, "Ku bani nan."
To fa.
Sai babban ɗansa ya ga ya sa ta a saitin wuyansa zai fincika.
A'a.
Sai ya ce, "Baba, in kai haka kayi kuskure."
To fa.
Ya ce, "Gafara yaro, ni na haife ka."
Allah sarki Lado.
Sai mabiyinsa ya ce, "Baba, ka bi ta yaya, in kai haka za ka yi kuskure."
To fa.
Sai ya ce, "Dan ubanku da yawan nan naku, kun san yadda ne na haife ku?"
Iko sai rabbi, Lado ana nuna girma.
Eh, Lado ya ce, "Ni ban koya muku komai ba, ku za ku koya min komai?"
To fa.
Na ƙaramin su ya ce, "Baba, kaga kuma in kai haka za a samu matsala."
A'a.
Sai ya ce, "Ku gafara da yaran banza."
Lado zai zaro wuƙa.
Ka san sai ya saita ta a fuskarsa ya fincika ko? Yana fincika wuƙa sai ta zare, amma sai ta daba mai yanka a wuya.
Subhanallahi.
Sai ta yanka wuyan Lado sai jini. Sai aka ce, "Baba ya zare, baba ya zare." Sai ya ce, "Ku bari, na zare amma na yi mugun zare." Sai babban ɗan ya ce, "Baba, ai mun gaya maka." Ya ce, "Ai daga yau ku ne iyaye."
Garba Kore ya ce a gaya wa 'yan Kwankwasiya su daina wasa wuka a cikin kube. Batu yake cewa sambatu da babatu da kiɗan shantu da rawar kiɗan lalajo suna an ji tsoro an janye gayyatar Sunusi Lamido Sunusi zuwa Abuja. Ya ce wallahi zancen ba haka yake ba, buga waya aka yi kowace buga. Ya nemo alfarma inda aka dawo da yi masa tambayar kisan kai cikin tawagar sagon 'yan sanda na Kano. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da batun magana haɗewa da Atiku da Peter Obi a cikin jam'iyyar SDP mai doki, abin da ya kira wannan al'amari a matsayin holoko hadarin kaka. Yanzu haka Atiku da Peter Obi na tattaunawa za su koma jam'iyyar SDP mai kyakkyawan doki fari.
Allah ya sa su koma.
Eh?
Allah ya ba da sa, Allah ya sa su koma.
Maimakon fargaba da rudani ya kama ka.
Kabiru, ai barin gaya maka wata magana.
To.
Hausawa sukan yi wata magana.
Suka ce me?
Suka ce da tsohon gini gwara yaɓe.
Da tsohon gini A yanzu fa gidan ma ake siya tsoho gaba ɗaya a rushe a yi sabo, Alhaji Garba.
gwara yaɓe. Ka saurare ni man, ka je ka ce me yasa na faɗa haka.
To dan me aka yi haka?
Ai barazanar APC wanda ta buga da APC a Najeriya ai PDP ce ko?
Mm, ita ce.
Ta abin da muke so kenan, mu tarwatsa PDP, mu lalata PDP, mu kori PDP, su tarwatsa su kuma kowa ya nemi sabon gida.
Kar fa ka manta, abin da ya ci awai baya barin doma. Wannan maja ce ta kawo jam'iyyar APC, haɗuwar jam'iyyu aka samu, kuma yanzu za su haɗe su samar da wata.
Ka san matsayin Atiku da Peter Obi yanzu in suka fita daga jam'iyyunsu suka koma SDP?
Ya sunan su?
Kaman ka je Katsina ne ka tada yan gudun hijira sun gudu, wasu sun gudu Kano, wasu sun gudu Kaduna, wasu sun gudu Abuja ko?
Ban gane bai, mun dalla dalla.
Ai gida ne ya ƙone.
To.
Idan gida ya ƙone aka tafi za a gina sabon gida, an tafi wahala ko?
Ban gane ba.
Ita SDP nan da suke so su je su yi, sai sun shekara 8 nan gaba suna gina ta bata gini ba.
Idan ka haɗa ƙuri'unsu a zaɓen da yawa kana ya kusan ninka ƙuri'unku na jam'iyyar APC na shugaban ƙasa.
Lokacin da suna gidajensu na asali ba.
A yanzu fa?
Ai yanzu kama kama za su tafi. Bari in gaya ma wata magana, Kabiru.
Wai wannan haɗuwar da tattaunawar da ake ba firgici ba ne a tare da ku?
Ai kana jin nasarar Tinubu ita ce nasarar Tinubu wannan har haɗawar.
To.
An maka gwari-gwari.
To.
Ko jiya na yi magana a wani gidan rediyo.
Na'am.
Shi Peter Obi a bashi takara, a bai wani babba a nan arewa mataimakin takara. Tana da tasirin da za ta girgiza mu mu sha wuya, su ma ba za su kada mu ba. Mu abin da muke so a siyasar Najeriya, Atiku ne na biyu ko?
Wato kafa ka manta na kawo ƙarfi ya fi ka girme ni.
Wannan tsohon lokaci da tsohon zance kake, bari in gaya ma, na kawo ƙarfi bata girme ni ba yanzu.
A.
Ai na kawo ƙarfi akan ƙarfi ta faɗo.
To fa.
Ƙaramin tudu in kwai ya faɗo kan dutse me zai yi?
Sai ka ga gangare ya bi gangare.
Bari a cillo shi daga nesa, ashe baka san kwai ba, Kabiru.
Kai dai baka san kwai ba, Alhaji Garba.
Ai da ya faɗo fashewa zai yi, Kabiru.
Wannan kana nufin gunya kwan kaza amma ba kwan zabo ba.
Kowanne irin kwai ne, Kabiru, ƙarya yake ya makaran da ya haɗa da dutse.
Na baba mai abin mamaki.
Ita wannan siyasar da suke so su yi, ita muke so su zo su yi ai.
Ni ji nake zaka ce jam'iyyar APC shikenan kun shiga uku kun lalace.
Allah ka sa su fita daga jam'iyyarsu su koma SDP.
Ai wannan kamar da ƙasa.
To Allah ya nuna mana, Kabiru, mu ko anan za mu kwantala su da ƙasa.
Eh, me kuka taka to?
Wallahi gaskiya da ikon Allah, Kabiru.
An ce da mun kun yi rubutu, kawai rana kuke jira ku karanta.
Ina ma haka din ne, da sai in ce goyon baya.
Eh.
To me, Najeriya ce fa.
A yi murɗiya da kai sai ka aminta, Alhaji Garba.
To ba murɗa murɗa ake ba a Najeriya.
Alhaji Garba na shugaba Tinubu.
Haka yake, Kabirin Allah da Tinubu zai koma kan gwamnatinsa.
Da kake wannan al'amari kuma.
Eh.
Gwamnatin jihar Kano.
To.
Ƙarƙashin Abba Gida Gida.
To.
Ta haɗa kwamiti wanda za shi jihar Edo. Domin neman biyan diyan mutanen da aka kashe 'yan jihar Kano.
Allah saka Abba Gida Gida da alkhairi.
Na ce to ya ka kalli wannan al'amari?
Kwamitin guda uku za a yi.
To da wanne da wanne?
Kwamitin bin haƙi a Iddo.
Na'am.
Kwamitin haƙƙin mutanen da aka kashe na Rimin Zakara.
A'a.
Kwamitin wannan aka kashe dogarin sarki ranar hawa.
To.
Wannan kwamituttuka guda uku ba.
Wannan ya kamata a ƙara guda da 'yan kasuwar da aka rusa aka hallaka musu rayuwa.
Eh, wato duk sai ai wannan kwamituttuka, Kabiru, kaga ka tuna min wani ma.
In dai da gaske ake ba neman suna ba.
In dai da gaske ake ba neman kuɗi aka tafi da sunan gawa ba.
Eh.
Eh, to waɗannan kwamituttukan da sai an yi su, ai duk rai ne.
Wato ana iya bada diyan ma a nema a rasa kenan.
A'a, ni dai na ce in ba neman kuɗi ake da sunan gawa ba.
Eh.
To waɗannan kwamituttukan su a fara idan su aka fara kashewa.
Kai Alhaji Garba.
Kwarai kwa, Kabiru.
Wato dai kana mamakin mutanen, komai zai iya faruwa.
Wato ainihin abin da yake ban dariya da mamaki, har yanzu kowa yi hankali i girma sai ya ce da ɗansa ba zai hankali ba sai ya tsufa.
To.
Eh, ka san girman Lado.
A ba labarin Lado.
Ai Lado ne ya gama shekarunsa, 'ya'yansa 40.
Na'am.
Duk sannan wani abu ta zo ya ce ƙarya kake yaro, ni na haife ka.
A'a.
Ran nan sai wata wuka ta tsufa ta ƙi zaro.
Aha.
Aka ce baba, wuka ta ƙi zaro. Sai ya ce ku bani nan.
To fa.
Sai babban ɗansa ya ga ya sa ta a saitin wuyansa zai fincika.
A'a.
Sai ya ce baba, in kai haka kayi kuskure.
To fa.
Ya ce gafara yaro, ni na haife ka.
Allah sarki Lado.
Sai mabiyinsa ya ce baba, ka bi ta yaya, in kai haka za ka yi kuskure.
To fa.
Sai ya ce dan ubanku da yawan nan naku kun san yadda ne na haife ku.
Iko sai rabbi, Lado ana nuna girma.
Eh, Lado ya ce ni ban koya muku komai ba, ku za ku koya min komai.
To fa.
Na ƙaramin su ya ce baba, kaga kuma in kai haka za a samu matsala.
A'a.
Sai ya ce ku gafara da yaran banza.
Lado zai zaro wuka.
Eh, ka san in wuka ta ki fitowa daga gidanta, mutumin karkara shi zai fi gane wannan labari, Kabiru.
Ni da kai ai duk daga can muka leko.
Yau wato ka san sai ya saita ta a fuskarsa ya fincika ko? Yana fincika wuka sai ta zare, amma sai ta daba mai yanka a wuya.
Subhanallahi.
Sai ta yanka wuyan Lado sai jini. Sai aka ce baba ya zare, baba ya zare. Sai ya ce ku bari na zare amma na yi mugun zare. Sai babban ɗan ya ce baba, ai mun gaya maka. Ya ce ai daga yau ku ne iyaye.
A kuma?
Ya ce yau na yi girman banza. Yi.
Ko da kake wannan magana, ka san a kwanakin baya an waye gari da labarin gayyatar Sunusi Lamido Sunusi zuwa birnin Abuja da kwata 'yan sanda ta ƙasa.
Ai ko jiya mun tattauna ko?
To yanzu haka dai wannan gayyata an janye ta.
Ba janye ta aka yi ba.
To ya abin yake?
Ai alfarma aka nema, aka ce tozarci ne in dai har sai ya je gun IG na ƙasa.
To fa.
A bar shi mutanen Kano, gwamnatin Kano, 'yan sandan Kano, jami'an tsaro na Kano su bincike shi.
Ba janye magana aka yi ba.
Ai na ji mutane suna ta surutu.
Ai na ɗauka ya ci lilis ya ci bilis.
A kashe mutum, a kashe mutum, a kashe banza.
A to ai an daɗe ana yi, Alhaji Garba.
To me yasa za mu ido?
Gaskiya.
Ai ko rai ko ina rai yake rai ne. Naka ma ya kashe ka, ai gwara wanda ba naka
Ta ce zancen da ake cewa ya bubbuga waya ga manyan ƙasar na a taimaka a kawo masa ɗauki, zancen haka ne.
Ka san yana da yawan abokai, yayi gwamnan banki. Ko kuma Najeriya yar alfarma ce.
Haka yake.
Amma bai ci banza ba.
Eh.
Ai tsofaffi suna nan da yara suna rubutu a kai.
A yanzu haka.
Eh, na idda ba su huta ba, wallahi shi ma ba zai huta ba.
Ka ce dai ana nan sai an tome shi, sai an matsa gyaɗa ta yi mai.
Ai ba za a kashe banza ba. Mu je garin minista ko?
Turo min wata murya.
To ai wannan murya ita take. Ka san abin da yake faruwa, Kabiru?
A'a.
Minista Matawalle.
Ministan tsaro na ƙasa.
Mai girma ministan tsaro na ƙasa, minista Matawalle.
Tsohon gwamnan jihar Zamfara.
Tsohon gwamnan Zamfara kuma sabon gwamnan Zamfara in Allah ya yarda. Wato wani abu ne ya bani mamaki, ba muna da wakilanmu a Gusau ba?
Sosai ma kuwa.
Wakilinmu na Zamfara ai shi yasa da turo mun nace kai ma ya tura ma.
To fa.
Ya ce Alhaji Garba, kuna ta yaban bawan Allah nan ko? Na ce a gwamnati muke yabo. Da aikin da shi Matawalle yake a gwamnatin tarayya, ko ba haka
Musamman sha'anin inganta tsaro.
Ko ba komai ya bai mara kunya.
To sai ma kuwa.
To Matawalle ai kaga ga hotunan sa nan ma, amma ai na tura ma da rahoton abubuwan da aka yi ko?
Amma kafin mu je ga Brazil da yadda aka karkare, mu kalli wannan murya domin sai mun saka mutane sun ji.
Ita wannan murya ina so in zo maka kanta ne, bari ma in je inda za ni.
To.
Wannan murya in dawo maka kan asalinta.
Na'am.
Lokacin da yana gwamna ko kan ya zama gwamna. Har zuwa yanzu nan da muke magana da kai. Mai girma minista Matawalle, akwai gidan marayu a kowace jiha aiko?
Sosai ma kuwa.
To gidan marayu na Zamfara, lokacin da yana gwamna, bakin tarin yaran nan marayu da su yake shan ruwa.
Allah sarki.
Sannan kuma an sallah ta zo za a yi ɗinkin sallah, yadda yake ɗauka 'ya'yansa tela ya auna, a kawo yadi, a kawo atamfa, a kawo shadda, Anko yake da 'ya'yansa da 'ya'yan marayu.
Eh.
Ba za ka gane ɗaba ba, ka gama a baya can a tarihi ba wani ya taɓa magori.
To fa.
Ya ce 'ya'yan Matawalle sun fi 100.
To.
Ai ya ga bidiyonsa ne kuma ya ga hotonsa da 'ya'yan marayu da 'ya'yansa.
Ya ɗauka duk iyalinsa ne, ahalinsa ne.
Ɗauka duk Matawalle ne ya haife su, bai san duk dattijo mai jin kai ba.
Allah sarki Matawalle.
Matawalle, yadda ka ji kan marayu, Allah ya ji kan naka iyayen, ya ji kanka.
Amin dai na baba.
Waɗannan marayu, ɗaya daga ciki ce ta yi wannan 'yar shirar ayi.
To.
Ta ji ana ta magana, ta ce Allah sarki, kowa tuna bare bai ji daɗin bana ba.
Gaskiya dai kam.
Shine ta yi kalami, ta ce da lokacin da ne za a yi kaza, ai ɗan guntu na turo ma.
A to, jawabin ya fi haka.
Wane ya yi ukun haka, kuma ta ce ita abin da ba za ta manta ba kenan da ita da 'yan uwanta marayu.
A lokacin suna da ingantaccen rayuwa, suna samun kulawa.
Lokacin suna shi ne take ya rabbuka Allah dawo mana da Matawalle.
Allah sarki, wato kowa ya tuna ba da bai ji daɗin bana ba.
Bai ji daɗin bana ba, Kabiru, wannan gwamna na kai ya ba mu kunya.
Wato an yi tuwon dare maganin mai kwalama.
Duk da jam'iyyarsa daman ga nan ana hirin kai ta ai gaba ɗaya ko.
Tuwon dare maganin mai kwalama, al'ummar jihar Zamfara sun faɗa ramin kurege.
To mai girma Matawalle baya kyamar maragata. Ni sai yanzu ma na gano dalilin arzikinsa.
Eh?
Eh, ai baya kyamar maragata.
To ko mu sa wannan murya domin al'amarin ne ya tabbata, wannan zance da muke faɗi.
Ai ka san ba ma mu sai da zaka an baka sa wannan murya ba sai a ce kirkira muka yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Tunda ka san akwai yan propaganda a duniya.
A suna nan da yawa a gari.
Mu ko namu zahiri ne ba baɗili ba. Ko?
Gaskiya ne na baba.
Da ma ɗan Matawallin na an kaban mu, an kaban muna. Duk da ana cewa bai yi, bai yi, billahi da ziya yau an ga baƙaƙen mutanen maciyata ya iska. Ga yannan mu nan saboda haɗuwar Matawalle kowa durƙushe wallahi. Amma ga sallah da sallah ta yi sun muna ɗunkuna tun cikin kafin ma azumi. Amma yanzu abinci ma gagara su ya kai. Wallahi tallahi mulkin Matawalle ba wai dan kana son Matawalle ba, na rantse da Allah na hi ƙaunar mulkin Matawalle da wanga baƙin mulkin.
Ina tabbatar maka wannan yarinya kai mata albishir, Matawalle zai dawo gwamna.
Eh?
Ina mata albishir da ita da yan uwanta marayu, Matawalle zai dawo gwamna.
Ƙara zaɓar sa.
Kwarai ku, ai an gama ma addu'ar marayu. Kabiru, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annan Muhammad ya ce in kuka shafa kan mara'i farin ciki sai an sa ku aljanna shekara 70,000.
Amma mutane masu dukiya ana ji ana gani ana barin marayu suna gararan ba a gari.
To sun san alfarmar da take ciki ne.
To rashin zuwa Islamiyya da rashin sauraron malamai.
Matawalle mai jin kan marayu, gatan marayu.
To gashi kuma an karkare wancan taro na nunin makamai wanda ya halatta a ƙasar Brazil.
Gashi nan ya halatta, an gama.
Ai na ga wata jeri jeri ka turo.
Kai na gaya maka ba cewa suke ta ba balaya.
Eh.
Kun turanci a gurin bakin mutum.
Da wata kalkala.
Kwarai kuwa.
An fidda ta.
Duk wanda ya san ka ya huta. Turanci ne ake yinsa da assonance da alliteration.
A Alhaji Garba, turancin kai ma ai ya ƙara nuna luguf.
Assonance da alliteration ake rangadawa, ka gane?
Wato ka san shi in aka ce assonance da alliteration kamar yadda kake magana. Haɗa wasu ne da baƙaƙe. Misali ce Bala bought a book from Bata Market. Ahmadu attended seminar on Arabic alphabet at Ahmadu Bello University. Sumaya smile on Sama'ila on Sallah day. Wannan shine asalin alliteration da kake faɗi.
Waldan Kabiru, ka san naka turancin dogo ne.
A Alhaji Garba, ai da ina aka je ana dai koyo ne, Alhaji Garba.
Ga shi ni ma zama da madaukin kanwa ya sa da farin kai.
Alhaji Garba na baba, ga dai hotuna reras na mai girma ministan tsaro.
Eh, ka jera su mutane su ga aikin Matawalle.
Ɗaya bayan ɗaya.
A jera su ɗaya bayan ɗaya mutane su ga aikin Matawalle, ba da gangan muke ba.
Ubangiji ka ya tsaro kayan gwamna domin alkhairu, abun ƙwarai ka jejjero, Zamfara State ta bunƙaso saboda kai ya kima tattaso, ayyukan ƙwarai ka kwaso, mun yi hamdala mun taso. Sannu ne matashin gwamnoni kuma ɗan halalin gwamnoni, raya karkara ta zamo birni, Zamfara yau kai gini wanda ka wuce masa ani ka darar mawari ko tsara, yanzu ba ajin sunan saura, gwamna mai aƙidar Sardauna mai.
Duk da dai na hango Lakurawa sun yi ta'adi a jihar Kebbi.
Allah ka danne mana Lakurawa.
Amin dai na baba.
Allah, ai Badar yana nan.
Eh, yana nan.
Ba inda ya gani zaka ga abin da za yi.
Ga kuma Christopher Musa.
Ga Christopher Musa, shugaban sojoji.
Shi ma ka san ba wasa ba wargi.
Shi kadai ne sojan da yake zaka.
Eh?
Eh, shi ma akwai jin kan al'umma.
Na baba mai abin mamaki, to da me za a rufe mana?
An ce bana da ya dinga raban shukafa, sojoji suna tsaye suke faɗuwa tim.
Na baba, na baba.
Kun ga tuwo, soja ya ga tuwo.
Na baba mai abin mamaki, da me za a rufe mana?
To na farko dai muna fatan alkhairi ga dukkan shugabanni.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin dai na baba.
Wani bawan Allah ya bugowa ya ce don Allah duk annabin gaima da Ganduje.
Baba namu.
Baba Ganduje ya ce wallahi shi Ganduje yana burge shi.
Mijin gwaggo da Musa ba a taɓa miki 'ya'ya.
Na to dan ma baka je kusa da shi bane, dattijo.
Adamul Islam wal Islamiyya.
Eh, ce shi da ana yi mutum azumi sai yawa Ganduje azumi.
Duk da dai fadar safa an turo saƙo.
To.
An ce akwai 'yan hana ruwa gudu, kuma zan fara kiran sunansu ɗaya bayan ɗaya.
A fadar tasa?
Eh, ka gaya musu su gyara kafin in fara bayyana sunansu.
A da Allah ka yi haƙuri.
Tunda dai baba idan ya ce a yi, sau da dama ba sa yi, sai su biris.
Kaga in gida babba dattijan arziki ne, yaran ma na arziki ne, Kabiru.
Ni dai na ce ka gaya musu su fara gyara wannan na kusa da shi.
Ba komai, za a baka haƙuri, za a gyara.
Za a gyara?
Za a gyara, kar ka yi mana durgudau.
Ka in kama suna?
Eh, kar ka kama suna, Kabiru.
To amma suna yin arziki da mai gida, mai gida yana bada umarni sai su ringa abin da suka ga dama, Alhaji Garba.
To ai yau da kullum sai Allah, Kabiru.
Za mu sa jama'a gari su yi musu addu'a a koro su su zauna su da ake ji a ƙasa.
A Kabiru, kar ka yi haka.
Ka ai haka?
Kar ka yi haka, Kabiru.
Za ka ga mai gyara?
Eh, doɗa gora.
To shikenan, ya ci arzikinka.
Doɗa gora, Kabiru, to muna godiya, ko lahira wani arzikin wani zai ci.
Wani dogo ne, wani mai kauri.
Na ga kar ka buɗa da Allah.
To shikenan na baba.